الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقفينا على آثارهم بعيسى بن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونورا ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. Allah madaukakin sarki na ci gaba da gaya mana, yake cewa kafaina ala asari, sai muka bibiya a bisa guraben annabawa, daga wannan annabi sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Har ila yau muka bibiyo da Isa ɗan Maryam musaddiqan, shi annabi Isa mai gazgatawa ne lima bayna yadayhi, da abin da ke gaba gare shi, ma'ana littafan da suka zo gaba gare shi, min at-taurati, kamar su taura, wa atainahu al-injila, shi kuma sai muka bashi Linjila. Fihi, a cikin al-injilan akwai hudan, akwai shiriya, min ad-dalalati, daga bata, wa nuran, da kuma haske. Ma'ana nuran a nan shine bayanin hukunce-hukuncen abin da ke cikin at-taura din da Linjila. Wa musaddiqan, kuma shi a taura Linjila mai gaskatawa ne shi ma lima bayna yadayhi, ga abin da ke gaba gare shi, min at-taurati, tina at-taura din, shi ma ga abin da ke cikin at-taura. Shi Linjila ya zo ne ya gaskata abin da ke cikin at-taura, shi ma a cikin shafa hukunce hukunce, wa hudan, da kuma shari'a, wa mau'izatan, akwai wa'azi, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Na'am.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه.
Na'am.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه. Allah ya ce sai muka ce liyakum ahli injili, ma'abota Linjila su ma su yi hukunci mana, bima anzalallahu fihi, da abin da Allah ya saukar a cikin Linjila ɗin da daga hukunce-hukunce, su ma su yi hukunci da abin da Allah ya sauka musu daga Linjila mana, in dai har gaskiya ne. Me yasa suke canza hukunci ne? Me yasa a cikin Linjila akwai ayan jifa, in mutum ya yi zina yana da aure a jefe shi? Me yasa ba za su yi hukuncin ba? Me yasa a cikin Linjila akwai siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Me yasa ba za su wato izina da shi ba? Me yasa ba za su hukunci da shi ba, su ɗauko su duba su bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama? Me yasa a cikin Linjila akwai hana cin rashawa, akwai hana cin hanci, akwai hana cin haramun? Me yasa su suke cin haramun din? Ashe kun ga ba su hukunci da abin da ke cikin Linjila kenan. To su sani, wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba na taura din da linjilan da kuma alqur'ani mai girma, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to fa ulaika, waɗannan humul fasiquna, su ne fasikai. Kaga a farko Allah ya ce duk wanda bai hukunci ba shine azzalimi. Na biyu ce wanda bai hukunci da abin da Allah ya saka ba shine kafiri. Wannan kuma an ce wanda bai hukunci da abin da Allah ya saka ba shine fasiki. To ga Allah ya maimaita waɗannan kalmomi guda uku, ya kira wato waɗanda ba sa hukunci da abin da Allah saukar, ya kira su da azzalimai, ya kira su da kafirai, ya kuma kira su da fasikai. Allah shi kyauta.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتيكم فاستبقوا الخيرات. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Na'am. Wa anzalna ilayka alkitaba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mun saukar maka da littafi shine alqur'ani bil haqqi, da gaskiya, a musaddiqan shi kuma alqur'ani shi ma har ila yau, kamar yadda ɗazu Allah madaukakin sarki yake cewa ya saukar da Linjila tana gazgata abin da ke gaba gare ta na sa'a taura da sauran littafai. To shi ma alƙur'ani da ya sauko, shi ma gashi yana gazgata abin da ke gaba gare shi na daga su Linjila ɗin da attauran da sauran dai sofi Ibrahima ɗin da Musa da su Zabura irin na su Annabi Dauda. Duka alƙur'ani yana gazgata shi a mil kitabi da littafai. Wa muhaiminan, shi kuma wannan alƙur'ani mai shaida ne alaihi a kansa, a fahkum bainahum. Dan haka ya Rasulullah, idan mazuwa littafi Ahlul kitabi sun kawo maka hukunci akan kai musu hukunci, to kai hukunci a tsakaninsu da shi wannan alƙur'anin. Idan sun kawo ƙara zuwa gare ka, sun kawo maka hukunci, bima anzalallahu, kai musu hukunci da abin da Allah ya saukar da shi zuwa gare ka. Da haka wala tattabi'il ahawa ahu, kada ka bi soye-soyen zuciyarsu, kana mai bauɗewa, kada ka bauɗe gabarin soye-soyen zuciyarsu. Don haka ya Rasulullah, a wato kada ka zama ka bauɗe amma ja aka ga abin da ya zo maka, gabarin abin da zo maka mil haƙi na gaskiya. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowanne ya ku al'ummatai, kowanne mun sanya mushi shari'ansa wa minhajan da kuma hanyar yin addininsa. Ma'ana kenan kaga dukkanin annabawa tun daga zamanin Annabi Adamu har zuwa wannan zamani na fiyayen halitta, a zamanin Annabi Adamu shari'arsu daban, amma asalin abin da suka zo da shi, tushen abin shine ta Allah, shine tauhidi, shi wannan baya canzawa. Cewa la ilaha illallah, to wannan baya canzawa. Cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wannan baya canzawa. Amma shari'a, idan a zamanin Annabi Adamu ne, za a ce la ilaha illallah Adamu rasulullah. In a zamanin Annabi a Idrisi ne, za a ce la ilaha illallah Idrisu rasulullah. Duk dai wani annabi a zamanin shi za a gazgata cewa wannan annabin manzan Allah ne. To amma shari'a na addini, a kamar zamanin Annabi Adamu, kamar yadda ne bayani kwanaki nake cewa ai su a shari'an Annabi Adamu mutum zai iya auren ma kanwarsa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, amma ba wanda suka fito ciki ɗaya ba, ma'ana ba wanda fito tare ba, amma in dai kanwarsa ce to wannan babu laifi. Ana tafiya a haka har zuwa a wajen zamanin su Annabi Yaquba. To zamanin Annabi Yaquba waɗannan duka su Annabi Ibrahim duka wannan aka haramta musu a mutum ya auri kanwarsa.
Amma mutum zai iya auren kanwan matan shi, zai iya hada wato a kannin matan shi da yayan matan shi, ya hada a yan ɗaki ɗaya duka ya aura ya kawo su gida, duka zai iya hada su gaba ki da ga ya ga kanwa ga kuma kanwanta, duk zai iya hadawa. A duk wannan a shari'ansu wannan ya halasta. To dai gashi nan shari'o'i kala-kala gashi nan, kama a shari'ar Annabi Musa, a su kuma idan mutum ya yi fitsari, su wannan a in dai mutum ya sake fitsarin nan ya ka taɓa jikinsa, to sai dai ya samu wani abu ya kankara wurin har sai ya yi jini a jikin mutum. Sannan kuma su a kaman zakka, in mutum ya yi noma to gida huɗu yake rabawa, sai ya cire kashi guda ya ba da. Haka wannan shari'a su ce, mu kuma namu kun ga babu wannan. Sannan kuma a shari'o'insu ma, musamman a mafi yawancin shari'ar annabawa, idan suka je yaƙi aka samo ganima, to ba mai cin ganima, ba mai ɗaukan ko ƙwandala. Idan ko wani ya sake ya ka ɗauki ko da allura a cikin ganima, to shi kenan Ubangiji ba zai karɓi wannan yaƙin nasa ba. Ma'ana za a tara kayan ganiman ne a guri guda, sai a kewaye, sai a ga wuta ya zo daga sama ya cinye. To shine alamun Allah ya karɓi wannan jihadi da suka yi. To amma idan wani yayi ya ɗauke ko da allura ciki, to na wutan fa ba za ta zo ba. In wannan kayan zai shekara a gurin, a wannan wutan bai zo ba. Shi yasa Annabi sallama yake bayar da labari, yake cewa akwai wani annabi a cikin annabawa sun je yaƙi, sai wani ya kasace wani ƙunshi na zinare ya ɓoye. Shikenan azo a tara kayan ganima, ana jiran wuta ta zo ta cinye, Ubangiji ya karɓi ibada, wuta shiru. Sai wannan annabi ke cewa a cikin ku akwai wanda ya kai gululi. Don haka kowane shugaban kabila ya zo ya mun mubaya'a. Kowane kabila, kowane shugaba ya zo ya mashi mubaya'a. Sai hannun wani shugaba a ciki sai ya makale a hannun annabi. Sai ce to a cikin jama'an ka akwai wanda ya kai sata. Da haka cikin jama'an ka kowa ya zo ya mun mubaya'a. Wannan ya zo ya yi, wannan ya zo ya yi, wannan ya zo ya yi. Yana zuwa sai wani kawai, yana zuwa kawai sai wani hannun shi ya zo ya makale. Ce to kai ne ka sata. Da aka bincika kayan shi sai ga wannan kunshin kaya. A zo aka sa a cikin wannan cikin ganima, ana sawa ko minti ɗaya ba yi ba kawai wuta ta zo kawai ta cinye shi. To amma mu kaga namu shari'a mu a ce mana idan an je yaƙin an samu kayan ganima, to ya halasta a raba gaba ki ɗaya a cinye. Mu an halasta mana wannan. Su kuma a nasu idan kuma har ila yau in za a yi sallah dole sai dai mutum ya zama masallaci, kuma dole sai dai mutum ya yi amfani da ruwa. Mu kuma mene shari'ar mu a duk inda ya same ka, duk inda sallah ta same ka, kai sallah a gurin. Kuma in ma ka rasa ruwa, a ce mene ka yi taimama, ji manzon Allah, nan da shekara 10 in baka samu ruwa ba ka kama yin taimama, Allah ya karɓa ibadanka. Mu gabaki ɗaya abubuwa dai sauƙi Allah ya kawo mana shi. To shi Allah ke cewa wa kullun ja'alna a likullin ja'alna ko minkum shir'atan wa minhaja. Kowanne mun sanya muku shari'arsa da kuma wato hanyar yin addininsa. Walau sha Allah, da Allah ya so, la ja'alakum ummatan wahidatan, da Allah ya sanya ku al'umma guda ɗaya, ala shari'atin wahidatin, akan shari'a ƙwaya ɗaya. Da Allah ya so da sai sanya ku tun daga Annabi Adamu duka shari'a ɗaya ne, amma Allah bai so hakan ba. Walakin sai dai farraqakum firqatan, ya raba ku da rabawa, liyabluwakum, domin ya jarrabe ku. Duk wani abu, duk wani zaman duniya da muke zaka jarabawa ce ta Allah subhanahu wataala. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya ba mu daman cin jarabawa nan. A idan Allah ya baka dukiya, to Ubangiji ya baka jarabawa ne. In Allah ya yi ka talaka, ya wato jaraba ka yake ya gani za ka haƙura da talaucin naka, ka rungumi talaucin naka, ka haƙura a haka. Idan ko kai mai kuɗi ne, to fa Ubangiji ya jarraba ka ne ya gani, shin wannan dukiyan da ya baka a matsayinka na wakilin Allah, shin za ka zama to wakilin Allah?
Zaka taimaka ma bayansa kamar yadda yake cewa alfuqara'u iyali, yake cewa wal al-aghniya'u wukala'i wal fuqara'u iyali, fa in bakila wukala'i ala iyali azaqtahum wa bali wala ubali. Yake cewa su talakawa wakilaina ne, a masu kuɗi kai wakilaina ne, talaka masu kuɗi wakilaina ne, su kuma talakawa iyalaina ne. Idan masu kuɗi suka hana wakilaina, idan wakilaina suka hana iyalaina, ni kuma zan ɗanɗana musu azaba ban damuwa, in ji Allah. To shi kun ga kenan duk inda kake to a cikin jarabawa kake. Shin kana cikin tsakatsaki ne, kai ba dukiyan kai kuma ba talaka ba, a cikin jarabawa kake. Shin wane irin hali kake ciki, a cikin jarabawa kake. Duka duk zaman da muke yi a duniyar nan a cikin jarabawa muke yi. Mu gani shin za mu biyayya ga Allah ko mutum ba zai yi ba. Da haka Allah ya ba mu daman cin jarabawa. Liyabluwakum fima atakum, domin Allah mu ɗauki sarki jarabe ku cikin abin da yaka baku mina shari'a, mina shari'i na daga shari'an nan a wace ta zamanto abin sassaɓawa da sauran shari'o'i na annabawa. Kuma Ubangiji ya haka ne domin ya ga wane ne mai biyayya a cikinku kuma wane ne zai saba. To ga nan kuma har ila yau ana sabawa. Yanzu misali a zamanin Annabi Musa, ai an yi wani mai kuɗi ko sunan shi Karuna. Karuna an ce har an duniya ba za a yi mai arziki kamar shi ba har a yi duniya. Amma lokacin da shi musulmi ne, farkon shi mumini ne, kuma talaka ne da farkon shi. Ya roƙi annabin Allah, Annabi Musa, ya ce ya roƙa mashi Allah ya azarta shi. Ya roƙi Allah, Allah ya azarta shi. Allah ya bashi ilimomi kala-kala, ya zamanto mai tarin dukiya. To duk da haka dai yana nan dai yana addini dai, amma lokacin da Allah ya ce a ce zakka, to fa nan ne kuma magana ta canza. Da Annabi Musa ya zo aka yi lissafin dukiyar da zai ba da, ya ce kawai in ce dukiya na haka nan kawai da ba wani ƙato, ya ce ba zan ba da ba, ba zan bayar ba. To duk da haka ne Ubangiji bai rabu da shi ba, a bai mushi hukunci ba, ya rabu da shi. To ana haka ana haka, sai ya ga dai Annabi Musa ya takura mai, shine sai ya ƙoƙarin ya jingira wa Annabi Musa sharri. Ya haɗa baki da wata karuwa, ya ce mata idan Annabi Musa ya zo wa'azi zai kawo magana akan mazinata, zina haram ne, zina haram ne, ki fito zan baki kuɗi mai tarin yawa, ki ce wannan cikin ke shine ya miki. Ta ce to. Sai da Annabi Musa su je su kira Annabi Musa ce ya zo ya musu wa'azi, amma wa'azin na akan zina ne. Ce to shikenan, ya zo yana wa'azi yana wa'azi. Bayan yana wa'azi zo kan maganar zina, ce yanzu duk wanda ya zina hukuncin ya jifa, ce jifa ne, ko kai ne? Ya ce ko ni ne. Sai ya ce ma wannan karo da fito. Shikenan tana fitowa, shikenan sai ce faɗa abin da ya miki. Sai ta kama kuka, ta ce ba zan yi ma annabin Allah ƙarya ba, tsakani ga Allah wani banza ne can yi mun ciki na. Take gaya wai take cewa wallahi ni zunubin ma da na ɗauka ma kawai ya ishe ni, bari kuma ce hannaye ma annabin Allah ƙarya. To fa nan ne Annabi Musa ran shi ya ɓaci, ya roƙi Allah ya nutsar da Fir'auna da Karuna. To ku duba gani, shi dai Karuna bai ci jarabawa ba. Eh, bai ci jarabawa ba. Ya fara jarabawa kuma har yanzu yana nan yana ƙasa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, da Allah ya ce to da haka fastabiqul khairat, sai ku yi gaugawan aikin alkhairi, gaugawa, sari'u ilaiha, ku yi gaugawa zuwa gare ta. Ila Allah marji'ukum, makoman ku ina gurin Allah ne jami'an baki ɗaya a ran tashar kiyama. Fa yunabbi'ukum bima kuntum taktalifun, sannan Ubangiji zai ba ku labari a cikin abin da kuma kuna saɓani a cikin sa, na daga al'amarin addini, sannan kuma zai saka ma kowanne da aikinsa. Na'am.
وأنحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم.
Na'am.
وحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك.
Na'am.
وإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم.
Na'am.
وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
Na'am. Allah ce wa ne kun bainahum bima anzalallahu, ya Rasulullah, kayi hukunci, wa ne kun kayi hukunci bainahum tsakaninsu, bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar, wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi soye-soyen zuciyansu, wa hazarhum, kai ta kankan ya Rasulullah, ka kiyaye, ka kiyaye Allah ya fitino ka, kada su batar da kai, an ba'ad ma anzalallahu, gabarin sashin abin da Allah ya saukar, ilaika, zuwa gare ka. Fa in tawallau, idan ka kauda kai, to fa alam, ka sani, annama yudillahu an yusibahum bi ba'di zunubihim, Allah yana nufin ya afkan musu ne da wani sashi na zunubansu. Wannan sura an ce sababin saukanta akwai wani an kiran shi Ka'abu dan Usayd, da kuma Abdullahi bin Suriya, da kuma wato Shasu bin Qaisin. Sai shashin suke ce masashi, kuma je gurin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mu je wato mu jarraba shi dangane da addininsa. Mu je mu jarrabe shi dangane da addininsa, mu je mu kawo mishi wani hukunci wanda muka canza. Shikenan sai suka je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shikenan sai suke cewa hakika ka dai san mu malamai ne na Yahudawa, kuma mu ne maɗaukaka a cikin Yahudawa, kuma mu ne shugabannin Yahudawa. Idan muka bi ka, to dukkan Yahudawa za su bi ka gaba ki ɗaya, ba za su saba mana ba. Kuma tsakaninmu tsakanin mutanenmu akwai husuma, da haka wannan hukuncin nan da muka canza, muna so kai ma ka ba mu goyon baya a kansa. Kai mana hukunci a irin wannan. In dai har muka in dai wato ka bi abin da muke so, ka bi abin da muke buƙata, to hakika za mu yi imani da kai kuma za mu gaskata ka. Sai Allah ya sake ci a'a, a wani kun bainahum bima anzalallahu, kai ne ya Rasulullah kai hukunci kawai da abin da Allah ya sauka maka, kada ka sake ka musan zuciyarsu. Kada ka musan zuciyarsu. Da haka kawai wahazir kai takalan kada mutanen su zo su ainihin wato ɓadda kai, su fitine ka su ɓadda kai. Kaga ai sun zo ne za su mushi mene, za su mushi daɗin baki. A kamata ɗan siyasa ne misali, a zuwa ce to kana ji, muna so ne kawai ka mana wani hukunci kwa ɗaya. Mu a matsayinmu na manya-manya ƙasanmu akwai mabiya waɗanda za su shigo jam'iyyanku fiye da mutum 10,000. Kaga ko a wannan zamanin ko za a bi, kuma ko da ƙaryar ma za a yi ma dai duka za a yi. To amma wannan da ke shari'ar Allah ce, to Annabi sallama ya ce a'a, ba zan ba. Allah ce fa'alam annama yudallahu, lalle ka sani abin da Allah yake nufi an yusibahu, ya sabon musu bil uqubati, da uquba ne fi duniya, cikin duniya, bi ba'd zunubi, da wani sashi na zunubin su. Allati atawa, wanda suka zo mata, wa minha agaita at-tawalli shine wato kau da kai. Da haka Ubangiji zai masa sakamako ala jami'iha fil akhirati, asa dukkanin ta alahira. Wa inna kaseera minan nasi, lalle da yawa daga cikin mutane, la fasiquna, fasikai ne. Na'am.
أفحكم الجاهلية يبغون؟
Na'am.
ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Na'am. A hukumar jahiliyyati yabghun, wai su waɗannan a Yahudawa da suke so a canza a shari'a a cikin Alƙur'ani a bisan zuciyarsu, a fa hukumar jahiliyyati yabghun, wai su hukuncin jahiliya ne suke nema, karkacewa gabarin addinin Allah shi suke buƙata a yi, suna ce addinin sun irin nasu ne. To su sani, wa man ahsana min Allah hukuma, babu wani mafi kyautata hukunci kamar Allah, babu wani mafi kyautata hukunci kamar Allah, liqaumin yuqinuna, a gurin mutane masu kankancewa. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض.
Na'am.
ومن يتولهم منكم فإنه منهم.
Na'am.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am. An ce wannan aya ita ma ta sauka ne akan Ubadatu bin Samit, Allah ya kara masa yadda, da kuma Abdullahi bin Ubayy bin Salul, shugaban munafikai na duk duniya ma zan ce. Shugaban munafikai kenan. Shi sai Abdullahi bin Ubayyu yake cewa shi Ubadatu bin Samit ne yake cewa shi ba ruwan shi da soye-soyen zuciyar Yahudawa, shi ya miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma ba zai bi wani ba Yahude ba, ba kuma zai bi soye-soyen zuciyar wani ba. Don haka shi Allah shi ne mai taimakon shi, shi ne majibancinsa. Yanzu yake ga su zo suna magana a gaban, wato suna tattaunawa a gaban Abdullahi bin Ubayyu, ga Abdullahi ɗan Ubayyu, ga kuma Ubatu bin Samit. Shikenan sai shi Abdullahi bin Ubayyu, shi fa wai yana ganin shi musulmi ne, sai ce tabbi, aini ina da ƴan uwa, ina da abokai matuƙa da yawan gaske a cikin Yahudawa, ina da abokai da yawa a cikin Yahudawa. Don haka dole ne kawai tafiyar nan sai a raba kafa, ka shiga musulunci sannan kuma ka tsaya can bare. Sai uba ya yake ce mishi, kai ko me yasa kake haka? Yace a'a, ai lamarin Muhammadu da wuya an zai dore, da wuya an zai dore, ba zai dore ba. Saboda me? Saboda yadda suke shiga cikin hatsarurruka, ba zai dore ba. Yanzu lokacin da lamarin Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ce kuma ya gushe, wannan alamtar da ake yi ko kuma musuncin nan gaba ɗaya ce ba ta, to mu kuma da muke zuwa gurin Yahudawa a ce kuma mun haɗa kai da su, a ce na bar su, ya zamanto kuma yanzu ba musuluncin sai Yahudawan, daman can tare muke da su. To yanzu kuma yaya kenan? Mun samu da suna ba mu awo, suna mana abubuwa, to kuma yanzu shikenan, kuma in ba manzan Allah kuma shikenan. Da aka zo ne fa za a raba kafa. To shi uba ce to shi dai majibinci shine Allah, shine Allah. To shine sai Allah sauka da wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda ku ba da gaskiya da Allah, la tattakizul Yahuda wan nasara awliya, kada ku riki Yahudawa da nasara a matsayin majibinta, ku ce za ku riƙa soyayyansu, za ku riƙa neman taimakon su, kuna san sa matuƙa. Ba'aduhum awliya a ba'd, shashin su wato majibintan sashi ne. Kada ku ce za ku keɓe su kawai da soyayya su kadai. A shashin su gaba kiɗansu masoyan sashi ne, amma kuma ba sa son ku matuƙa. Amma kuma ba fa an cewa a'a musulmi kai ya so wani kafiri ba ne, A ba su haka ba. Ma'ana soyayya na baki, soyayya na baki shine a ce ku yi, amma ka riƙe shi a cikin zuciya, ka ji kana san shi kamar inda kake son musulmi, to fa ka sani cewa shi a kafiri ba san ka. A yadda za a gane shine a nan ne kawai suke son ka, saboda sun ga kuna da yawa. Amma tashi ka je Enugu ka gani, in ka je Enugu baka isa kai wani abu wallahi. Akwai wani yana babu labari kwana yake cewa yana zaune ne a kudu, ya ce wallahi ba sa siyan musu da fili, filin wannan ɗan inda ma za su ɗanyi gini ma ba za su siyan musu. Kuma in za ka shekara 30 a gurin ba za su siya maka da fili ba. A'a, in su siya maka ɗin ma sai dai fa in za ka yi buka irin bukan kara. Amma zaran sun ga ka kawo bulo, to za su kore ka a gurin. Amma mu mene, saboda tsaban soyayya irin da abin da nuna musu, ba siyan musu da fili har su gina ma coci ma a gurin, har su yi coci. Kun gani? To Allah ya ce to kada ku riƙe su, kada ku riƙi Yahudawa nan da Nasara. Eh, ba'dun awliya ba'dun, shashin su majibincan sashi ne. Allah ya ce wa man yatawallahum, duk wanda ko ya jibince su minku a cikin ku, to fa innahu minhum, to shi yana cikin su ne, yana cikin su. Duk wanda ya ce shi yana son su, to shi ke ranar kiyama tare da shi za a tashe su. Shi yasa nan ke cewa a yake cewa duk wanda ya rasu ya mutu, ya ba asa rajulu alama mata alai, inji annabi ya cewa za a tashi mutum akan abin da ya mutu akan sa. In mutum ya mutu akan soyayyen wani kafiri ne, to fa a cikin su za a tashe shi. Da haka wallahi ya kamata mu shiga tattayin mu. Amma abin da ya shafi kaman a Najeriya inda muke zaune yanzu, tana dai ba an gina ta ne akan shari'a musulunci ba. A ce kafiri ya fito, musulmi ya fito, kaji wani yana fatawan cewa ai da kafiri gwara musulmi, saboda musulmi ko ya cuce ne dan uwana ne. To ba haka ba ne, kawai ka zaɓi wanda zai maka adalci. Shi sha'anin abin da ya shafi mulki na ƙasa, tunda ba an gina shi ne akan wani addini ba, ba an gina shi ne akan wani addini ba, ba a ce mulkin a constitution ɗin Najeriya akan musulunci ba ne, ba kuma akan ainihin wato addinin kiristanci ba ne. A'a, wani abu ne kawai suka tsara abinsu daban. To kawai wanda zai yi adalci shine kawai cancanta mutum ya zaɓa kawai. Ba za a ci a'a in ka zaɓi kafiri ka zaɓi kafiri ba. A'a, wannan ayan ba ta shiga ta na ɓarayi, ba ta shiga na ɓarayi. Kawai ka zaɓi wanda zai maka adalci kawai shine. A wa mai tawallahu fa a minkum fa innahu minhu. A ya ce yusari'una fihim, za ga su suna gaugawa ko?
إن الله لا
Inna Allah, lalle Allah la yahdil qaumaz zalimin, Allah baya shirye da mutane suke azzalimai, bi muwalatihim al-kuffar, ta inda suke wato a jibintan kafirai. Na'am.
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
Na'am. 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 Allah ya ce fataral ladzina fi qulubihim maradun, zaka gani ya Rasulullah izuwa waɗanda zukatansa akwai cuta. In an ce cuta, wato raunin aƙida. Me raunin aƙida? Munafunci. Za ka samu waɗanda zukatansu akwai munafunci kamar irin su Abdullahi bin Ubayyu bin Salul, wannan shugaban munafikai din. Za ka kaka gansu yusari'una fihim, suna gaugawa a cikin jibintansu, suna gaugawa suna shiga cikinsu, har suke a suke cewa wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza kala ba'dun ila ba'dun qalu atuhaddithuna bima fataha alaikum liyuhajjukum bi rabbikum afataqilun.
To waɗannan su kuma munafikan Yahudawa kenan. Eh, shigo wancan wai da alladhina amanu qalu amanna wa idza kala ko ila babin aha a na farko yake cewa idan wai da alladhina amanu qalu amanna ko
Wai za ka
ila yawa wai za ka lau ila shadinihim qalu inna ma'akum inna nahnu mustahzi'un. Yake cewa idan in suka haɗu da wanda suka yi imani sai ce ai mu mun yi imani, munafikai kenan. Eh, haba, ai mu mu'mine ne ai ga imani. Eh, wai za ka la ila shadinihim, idan ko suka koma gurin shaɗanin su, ma'ana can shugabannin su Yahudawa, ya ce inna ma'akum, ai mu ai muna tare da ku kenan. Kaga a nan suna waɗannan, a nan suna waɗannan, muzabzabi na bayna zalika, la ilaha illa wa la ilaha illa, suna kai kawo, ba su a nan, ba su a nan, ba su a nan, ba su a nan. To munafiki kenan. Eh, shi munafiki ba a gane kansa, shi yasa zaka same shi da daɗin magana. Eh, daɗin magana, in ya zo gurin ka kalam kalam kalam, kai ka ce da gaske ne ya san ka, sai ya je gurin ko makiyanka shi ma nan shi ma can, kuma da shi za a rinka haɗuwa ana zagin ka da shi. Eh, Allah shi kyauta. Eh, a yusari'una yaquluna, suna cewa naksha. In an tambaye su me yasa kuke a soyayyar kafirai da sauransu, kuna san Yahudawa da Nasara, sai ce a ai abun dabara ce, naksha an tusibana da'iratun, ai muna tsoron juyin zamani ne kawai. Eh, da'irar kawai juyin zamani ne muke tsoro, kada ya zamanto a ce wata na al'amarin manzon Allah ya gushe. Eh, ya gushe. Kaga kenan in ya gushe shikenan kuma kaga ba mu ga tsuntsu kenan, ba mu ga tarko. Shi yasa mu so waɗannan can ma mu so su, in wannan nasu ya gushe to shikenan muna can, in na nasu da kyau sai mu zo nan. To wannan kenan. Eh, to a yake cewa wala yatimu amra Muhammadin, ai lamarin manzon Allah ba zai cika ba. Da haka idan ku cika ba fala yamiruna, in mun je awo kaga kenan ba za su ba mu awo ba. Shine Allah ya ce fa asallahu an yi atiya bil fatahi, lalle Allah ya kusa ya zo da budi da nasaransa ga annabinsa da bayyana addininsa, zai taimaki addininsa, aw amrin kuma ya zo da wani al'amari min indi ta ɓarayinsa, a bi hataki sitirin munafiki, ta inda Allah zai ainihin wato yaye sirrin kafirin nan. Ubangiji zai kwaitar da kafirai, ya kuma kwaitar da su. Fa yusbihu alama asarru fi anfusihim nadimin, sai su zamanto a bisa abin da suke boyewa ɗin nan a cikin zukatansu a daga kokwanto da kuma soyayya da suke makafirai, sai zamanto suna masu nadama.
يقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Na'am. Na'am. Wa yaqulu allazina amanu a ha'ula'i allazina aqsamu billahi jahada aymanihim. Allah ba saki ya ci gaba da gaya mana cewa wa yaqulu allazina amanu, waɗanda suka yi ba da gaskiya da Allah suka yi imani, suna faɗi masashinsu idan yayin da Allah maɗaukin sarki yaka tona asirin munafukai, a ce wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani munafiki ne. To fa a lokacin suka yi wanda suka yi masu ce suna mamaki, ce a ikon Allah, a haƙula illazina aqsamu billahi jahada aymanihim, ashe wai ba waɗancan ne suke rantsuwa da Allah matuƙar rantsuwansu ba, suna rantsuwa da Allah kaiwa matuƙa, innahum lama akun cewa suna tare da ku a cikin addini, ashe ƙarya ne abun dama. Allahu akbar. Shi yasa akwai wani sahabi, shi kuma abin da Allah ya hore mishi sanin munafikai na garin Madina. Yace babu wani munafiki a garin Madina wanda manzon Allah bai gaya wani ba. Shi yasa Sayyidina Umar bayan rasuwar manzon Allah, bayan rasuwar sayyidina Abubakar, ya kira shi ce mishi, dan Allah ya tambaye ka, ka san munafikai ce Dan Allah babu ne a ciki yabo. Sai na Umar fa ya ce eh gaskiya babu kai a ciki. Ce to alhamdulillah, na gode ma Allah. Su kan suna tsoro kada a ce suna cikin munafukan. To da zaran wani ya rasu a cikin sahabbai, sai idan an je an gaya masa na Umar, sai ce ku je ku gani wani ya zo gurin, mana wannan sahabin yake kenan ya zo, in bai zo to shi ma ba ya zo, munafiki wanda ya rasu. Eh, to a haka nan fa a hade gama mulkin sa Sayyidina Umar. To da haka su muminai shine suke cewa wai a idan an ce wai munafiki ne, wai munafiki ne, yanzu da ban ba su ne suke rantsuwa cewa su suna tare da ku ba cikin addini, suna tare da mu ba. Eh, aya ta'ala Allah sai ce ina ai habitat a'malu, ai ayyukan sa ya ɓaci, tuna aikin sa ya ɓaci. Fa asbahu a kasina, sai suka zamanto masu asara, sun yi asarar duniya ta inda Allah ya wato kuitar da su tun a nan duniya, wal akiti kuma a lahira bil azabi, sannan akwai azaba da Allah zai musu. Allah kiyashe mu.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
Na'am.
يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم.
Na'am.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Na'am.
والله واسع عليم.
Na'am. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda ku ba da gaskiya da Allah, man yartadda minkum a an dinihi, duk wanda ya ridda a cikin ku daga barin addininsa, ilal kufri, zuwa kafirci. Wannan wato Allah ne yake baiwa manzo Allah labari sallallahu alaihi wasallam, wato ilimi ne ko kuma an san da shi ne, amma tun kafin afkon abu, tun kafin afkon waɗanda za su yi riddan. To hakan ya faru a jama'a kawai da dama bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi ridda. Eh, an ce akwai jama'a jama'a har jama'a takwas. Jama'a ba wai a'a mutum takwas ba, a'a jama'u, kama a ce a ƙungiya kaza, kuma a'a jama'an gari kaza, jama'an gari kaza, har jama'a takwas sun yi ridda. Eh, an ce wasu daga cikin zamanin halifacin Sayyidina Abubakar suka yi ridda, wasu kuma jama'an a zamanin Sayyidina Umar suka yi ridda, wasu kuma ila yau a zamanin manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama suka yi ridda. A irin su Banu wato Mudlaji, shugaban su ana kiran shi Zuhimar, ma'ana ma'aboci jaki. An ce shi mutum ne baki, eh mutum ne baki, kuma ya zamanto boka ne daman can, ya zamanto boka ne a Yaman, eh kuma shugaba ne a garinsu. An ce sanadiyan yin riddansa, an ce ya musulunta ne. Bayan ya musulunta shi kenan sai na jiji da kai, shi sarki ne, shi wani abu ne. Shi kenan to an zo ana yin dawafi a ɗakin Ka'aba, sai wani musulmi sai ya taka mashi riga. Shi daman ga yi sarki da ma kuma na jan rigansa, sai wani ya zo taka mashi riga a cikin musulmi bai sani ba. Da ya juyo kawai wai shi ya ɗauka shi sarki ne dai har ila yau a haka. Sai ko ya tashi kawai ka kwaɗa ma wannan musulmi mari a zamanin sai da Umar. Wannan sai rabu da shi, sai da aka gama ya je gurin sai da Umar ya ce ya kawo ƙarar shi. Da aka yama da shi, shi bai yafe ba sai ya rama. A kira shi a ce to kai yaya? Yake cewa, ya ce shi bai san ni sarki ba ne yake taka mu riga. Yace ai musulunci yana daidaita kowa da kowa ne. Eh, babu wani babba babu wani yaro akan adalci, kowa a mushi adalci, kowa. Da aka kawai ka kawo fuskan ka ya rama marin shi. Yace nan kai ayi haƙuri, ayi haƙuri, zan ba shi raƙumi 100. Eh, kar ya mare ni, zan kunyata.
A ce ai ba magana wannan kawai rama rama kawai zai marin. Ya ce to raƙumi 1000. Ya ce ina, ai kawai marin nan kawai shine marin da kamshi kawai shine zai rama. To shine a kira wannan sahabi din, ya zo ko yakan kwaɗa mashi mari shi ma. Daga ce to wannan addinin ba irin namu ba ne. Da haka kawai mun fita a cikin addinin. To shi ne sai yake rida. Sannan kuma ila yau akwai Musailamatul Kazzab. Shi ma an ce musulmi ne shi ma a farko. To amma shi an ce tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake rida din. Bayan ya yi rida, wai sai yaka aika wasiƙa zuwa gurin manzon Allah. Sai ya ce wai min Musailamatu Rasulullahi, wai daga Musailama manzon Allah, wai kun ji Musailama manzon Allah, ila Muhammad Rasulullahi, zuwa Muhammad Manzon Allah. Kaji wato manzanni biyu kenan, shi manzon Allah kuma annabi ma manzon Allah. Yace amma ba ita ba haka, fa innal arda nisfani, nisfu hali wa nisfu halaka. To ƙasar nan dai rabin ta nawa rabin ka, a rabin ta naka. Mu raba kasa biyu, kai ma sai kai annabta a barayi ɗaya, ni ma annabi barayi guda. Shikenan sai annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma sai ya kai mishi wasiƙa, sai ya ce min Muhammadu Rasulullah, ya ce ila Musailamatul Kazzab, zuwa Musailama makareci. Ya ce amma ba a ce ba haka, fa innal arda lillahi, ƙasa dai ta Allah ce ba ta kowa ba ne. Yurisuha man yasha'u, yana gada da ita ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Ya ce wal aqibatu lil muttaqin, kuma kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga masu tsoron Allah. A haka nan dai shi ma ya ƙi dai ya musulunta, an saukar da aya, ya ce shi ma a saukar mashi da irinta. An saukar mashi idan saukar da a saukar da ɗan tarkai fa ala rabbika bi fil, ya ce ni ma ko a saukar mana irinta. Alfili malfili wa ma adraka malfilu la hadha dawilu, gashi nan. Haka nan dai duk aya da saukar shi ma sai ya kikiri nashi. To shine annabi da ya rabu da shi a wani lokaci, har dai ta kai ga lokacin halifacin sayyidina Abubakar, har ta kai ga wato halifacin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya aiki Khalid bin Walid da runduna mai tarin yawa, a yaje aje aka yaƙe shi. Shi ma yana da jama'a da tarin yawa ba wai shi kadai ba ne, a'a mutane ne sun fi dubunnai, sai da aka kwana kwana da kwanaki ana yaƙi. Sannan Wahashi wanda ya kashe sayyidina Hamza, to shine Allah ya taimake shi ya kashe shi. Yana kashe shi sai ya sujada, yake cewa na gode ma Allah, na kashe mafi alkhairin mutane a lokacin jahiliya, lokacin ina kafiri, wanda annabi ya fi so ni na kashe shi, amma kuma yanzu na kashe mafi sharrin mutane a musulunci, da haka na gode ma Allah. Ya kashe shi. Sannan kuma akwai wanda ma suka yi ridda, kamar irin a zamanin sayyidina Abubakar, su ma wasu sun yi ridda, sun ki bayar da zakka. Sai na Abubakar ke cewa wato zai sai ya yaƙe su. Sabon ce a'a, ai Allah bai yi umarnin a yaƙi wanda baya bar zakka ba, inda mutum yana sallah ka a yaƙe shi. Ya ce wallahi sai na yaƙe su, ko ni kaɗai sai na yaƙe su. Sai jina Abubakar ya je ya sa ya gyara kaya, ya je gida ya sa kayan yaƙi, ya ce zan tafi ko ni kaɗai sai na yaƙe su. Sai jina Umar yana ganin haka ya ce a to lalle lamarin sai jina Abubakar gaskiya ne, ni ma je in shirya. Sauran sahabbai sun shirya, aje aka yaƙi waɗannan mutane wanda suka yarda. To daman gaske dai akwai wanda suka yarda da yawan gaske bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah ke cewa duk wanda ya yarda a cikin ku gaban addinin sa, to fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, da sannan Allah zai zo da wasu mutane maimakon sa, yuhibbunahum ayuhibbuhum, Allah yana son su, wa yuhibbunahu, su ma suna son Allah din. Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce hum qaum hadha, ya ce su ne mutanen wannan. An ce ya nuna mutanen, ya ce shine Salman al-Farisi, suna son Allah, shi ma Allah na son su. Kaga su ne Farisi kenan yanzu, mutanen Iran. To wannan kenan. Ko kuma an ce yayi nuni ne zuwa Abi Musa al-Ash'ari, kamar yadda Imam Hakim ya rawaito a hadisi.
Yace azillatun, su mutanen azillatun alal mu'minina, masu matukan tausayi ne akan mu'minai, suna tausaya mu'minai. Amma mene? A izzatun alal kafirina, masu tsani na kan kafirai. In su kama kafirai ba sa tausaya musu. A yujahiduna fi sabilillahi, suna jihadi a cikin tafarkin Allah. Wala yakafuna lawmatal la'ib, sannan kuma ba sa tsoron zargin mai zargi. Fihi a cikin sa, kama ya kafil munafiquna lamatul kuffar, kamar yadda kafirai suke tsoron zargin, kamar yadda munafikai suke tsoron zargin kafirai. Zalika mazkurul min al-awsafi, waɗannan abubuwan da aka faɗa aka ambata ɗin nan na daga sifofin mu'minai da kuma sifofin munafikai, ce fadlullahi falan Allah ne, yutihi man yasha, Allah na bayar da shi ga wanda ya so, wallahu wasi'un alim, lalle Allah mai yalwan falansa ne, alimin kuma masani ne. Na'am.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Na'am. Na'am. Ita kuma wannan ta sauka ne lamma qala Ibn Salam, yayin da Abdullahi bin Salam ya ce, ya Rasulullah, ya ce ya makin Allah, inna qaumana hajaruna, lalle mutanen mu sun kaurace mu. Kamar yadda mun sani cewa Abdullahi bin Salam wani babban malami ne a cikin Yahudawa. A lokacin da al'amarin manzon Allah ya bayyana, to sai a Yahudawa suka taru, suka tara malamai na Yahudawa, hada shi Abdullahi bin Salam din. A ce to ga wani bawan Allah ya bayyana, wani shi annabin Allah ne, shin zamanin shi yayi? Suka ce tabbas zamanin shi yayi. To dan haka yanzu za mu haɗa tambayoyi 1000 mu yi za mu mashi, in ya amsa to annabin Allah ne. To shi Abdullahi bin Salam daman ya riga sa annabin Allah ne. Ya ce to a rubuta tambayoyi guda 1000 har da 10. Haka nan suka rubuta wannan tambayoyin nan guda 1000. Abdullahi bin Salam ya kaɗe mu jama'ansa sai je gurin manzon Allah. To annabi yana ganin Abdullahi bin Salam sai ya ce mashi shigo. Abdullahi bin Salam yana kallon manzon Allah sai kawai ya ga gaba kiɗe duk siffar da ya sani a cikin Attaura, annabi ya gama cika su gaba kiɗe cif, gaba kiɗe kawai hidin ne ya gani kawai. Shi ya alaka cewa ya arifu na kama ya arifu na abna'ahu, sun san manzon Allah fiye da inda suka san yayansu. Yake cewa kai wa ma'arifatu Muhammadin ashaddu, yake cewa sanin manzon Allah ma ya fi tsanani fiye da inda san ɗana. Yace domin ɗana ban sani dogo ne ba, gajere za a haifa mun, baƙi ne, fari ne, mutumin kirki ne, mutum banza ne, ban sani ba, ni dai sai na gan shi. Yace amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na san garin da aka haife shi, na san sunan mahaifiyarsa, na san sunan mahaifinsa, na san bakin tsawonsa, na san irin idansa, na san irin tafiyansa, na san irin kunninsa, na san komai nashi, na san inda za a haife shi, kuma na san inda zai rasu, na san inda zai hijira. Ya ce ina ganinsa kawai da gane shi. To amma sai ya rufe abin, ya zo ya gama Imam manzan Allah tambayoyi nan gaba ki ɗaya, a ƙarshe ya musulunta. Da ya musulunta sai ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce musu ka ɓoye ni, ka kira jama'a na, ka ce musu wane ne Abdullahi bin Salam. Sai manzan Allah sai ya ɓoye shi, sa shi ɗaki, sai ya kira manyan Yahudawa ya ce ina haɗa ku Allah, waye Abdullahi bin Salam? Ce ta ai babbanmu ne, ɗa babbanmu, babban malami a cikinmu, babu kaman shi, mahalicin Attaura da Linjila ne. Sai ce to yanzu idan ya in ya musanta ya bi ni, za ku bi shi? Sai ce Allah ya kyauta ya bi ka ba, Allah ya kyauta ya bi ka. Sai ce to Abdullahi bin Salam fito. Sai ya fito, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai suka ce ai mutum banza ne, dan mutanen banza, ai kaza, kawai su kama aibanta shi. To shine ya zo ce ya rasulullah, Mutane na gashi kuma na musulunta sun kaurace mu. Sai Allah ce rabu da su. Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu. Lallai lallai mai taimakon ku shine Allah da manzansa. Majibicin ku shine Allah da manzansa. Da haka in sun gudu maka, ka zo ka riƙe Allah da manzansa. Wallazina amanu, tare ko da wanda suka yi imani, yuqi ko allazina yuqimuna salata, wanda suke tsaye da sallah, wa yutuna zakata, suna bar zakka, wa hum raki'una, kuma suna yin ruku'u ko doshe, suna kankan da kai suna sallah ko doshe. Na'am. To alhamdulillah, abin da fatar da Allah gabatar sa, Allah sa kuskure Allah gafarta mana. Alhamdulillah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونورا ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. Allah madaukakin sarki na ci gaba da gaya mana, yake cewa kafaina ala asari, sai muka bibiya a bisa guraben annabawa, daga wannan annabi sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Har ila yau muka bibiyo da Isa ɗan Maryam musaddiqan, shi annabi Isa mai gazgatawa ne lima bayna yadayhi, da abin da ke gaba gare shi, ma'ana littafan da suka zo gaba gare shi, min at-taurati, kamar su taura, wa atainahu al-injila, shi kuma sai muka bashi Linjila. Fihi, a cikin al-injilan akwai hudan, akwai shiriya, min ad-dalalati, daga bata, wa nuran, da kuma haske. Ma'ana nuran a nan shine bayanin hukunce-hukuncen abin da ke cikin at-taura din da Linjila. Wa musaddiqan, kuma shi a taura Linjila mai gaskatawa ne shi ma lima bayna yadayhi, ga abin da ke gaba gare shi, min at-taurati, tina at-taura din. Shi ma ga abin da ke cikin at-taura, shi Linjila ya zo ne ya gaskata abin da ke cikin at-taura, shi ma a cikin shafa hukunce hukunce, wa hudan, da kuma shari'a, wa mau'izatan, akwai wa'azi, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Na'am.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه.
Na'am.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه. Allah ya ce sai muka ce liyakum ahli injili, ma'abota Linjila su ma su yi hukunci mana, bima anzalallahu fihi, da abin da Allah ya saukar a cikin Linjila din da daga hukunce-hukunce, su ma su yi hukunci da abin da Allah ya saukar musu daga Linjila mana, in dai har gaskiya ne. Me yasa suke canza hukunci ne? Me yasa a cikin Linjila akwai ayan jifa, in mutum ya yi zina yana da aure a jefe shi? Me yasa ba za su yi hukuncin ba? Me yasa A cikin Linjila akwai siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me yasa ba za su wato izina da shi ba? Me yasa ba za su hukunci da shi ba, su ɗauko su duba su bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama? Me yasa a cikin Linjila akwai hana cin rashawa, akwai hana cin hanci, akwai hana cin haramun? Me yasa su suke cin haramun din? Ashe kun ga ba su hukunci da abin da ke cikin Linjila kenan. To su sani, wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba.